So maganan Seaman Abbas ɗin nan, mun zo mun faɗa, mun ce to mu dai muna ganin karan farko ƙa'idar da Ƙur'ani ya ɗora mana shine ai bincike. Ita ce ƙa'ida ta musulunci. So kuma wanda suke bibiyar social media sun ga binciken da aka yi da kuma natijar da aka fitar. An yi adalci, ba a yi adalci ba, wannan kuma duk rayuwar za ta ƙare, za a zo gaban ahkamul hakimi na a tsaya. Wanda duk aka ƙima adalci a nan duniya, wallahi shi kuma Allah sai ya masa adalci a lahira. Da haka Allah ya faɗa cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau ne kowace rai sai mun saka mata da abin da ta yi, babu zalunci a yau. Allah ya faɗa cewa wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati, wala za mu ajiye ma'auni na adalci gobe alƙiyama, fala tuzlamu nafsun, ba wata rai da za mu zalunce ta wani abu. Wa in takum misqala habatin min khardalin, ko da misalin ƙwayar komayya ne, Allah ya ce ataina biha, za mu zo da ita, wakafa bina hasibin, kuma mun isa mu zamanto masu shaida a kansu. Saboda haka ita alƙiyama mun sha faɗa, yana daga cikin dalilan da Allah fa sai ya tashe ta shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. To wannan kar ya dame ka, da wanda aka yi wa adalci da wanda ba a yi mai adalci ba, duk za a haɗu gaban Allah, wala sai ya yi ma kowa adalci. Ita ce maganan gaskiya. Kiran da nake a matakin farko a nan, duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya ara dama ta shugabanci, to ya sani lokaci ne, kuma damar tana iya ƙarewa, amma fa abin da ya gudana a lokacin da yake da damar, shi kuma Allah ba zai ƙyale ba, sai ya bi kadin abu. To yi ƙoƙari yanzu da kai kake bibiya kai abin da ya dace kafin lokacin da kai ma Allah zai sa a bibiye ka, dan dama ana bibiye ka, saboda wa inna alaikum lahafidina suna nan. Dan yanzu adadin mala'ikun da suka halatto masallacin nan sun fi adadin mutanen da ke yawa a wurin nan suke masallacin nan. Saboda haka wannan mu shine kiran da muke, sawa'un jami'in tsaro ne kai ko ba jami'in tsaro ba ne, Allah ya ara maka dama, wasu na ƙarƙashin ka. Abinda annabi ya ce, irhamu man fil ardi, ku tausaya mu wanda ke ƙasa da ku, yarhamukum man fis sama'i. Wannan maganan an yi adalci ko ba adalci ba, mu dai mun san za a haɗa a gaban Allah, kuma Allah shi duk wanda aka zalunta sai ya yi masa adalci. Kiran da muke adin kule, in kana shugaba Allah ya ɗora wasu mutane a ƙarƙashin ka, yi ƙoƙari in musu adalci, dan ran da Allah zai bibiya abin da kai ya zama ka kuɓuta. Amma wallahi kada wani ya ɗauka cewa ya ci banza, ba abin da zai faru. Ba shi nake magana ba. A ƙarƙashin wannan, ni kiran da nake so yi, da wannan matsalar ta faru, sai na ga wasu suna kiraye-kiraye cewa to tun da ma haka ne, gabaki ɗaya a ƙaurace wa shiga soja. Ba haka wasu suka fara kiraye-kiraye ba? Wannan maganan kuskure ce. Masu yin wannan fatawar su ji tsoron Allah su bari. In akwai wani abu da za mu iya yi a Najeriya a matsayinmu na musulmi, shine abin da muke ganin matsala ne, mu tashi mu yi da gaske a canja abin. Dama a dokar su an faɗa, ba wani magana wani lokaci wai da aka ware wai sunan wata sallah, sallah azhar, sallar la'asar, magaribawa, isha, ba wannan tsarin. To kaga a matsayin mu na al'ummar musulmi ana da dama a tashi, in al'umma ya zama da gaske take tana buƙatar canjin tsarin, ana iya canza. Amma matsalar shine matsalar tuwo ya fi damun mutane. Yanzu ba gashi an ce za a fara sai da mai da naira ba, ma'ana shi Dangote za a siyan mai da mai da naira yanzu, ba dala ba. To shi kuma in an siyan mai da naira yanzu, gwargwadon yadda farashin dalan ya tashi, gwargwadon yadda. To yanzu yau ana maganar cewa wai akwai yiwuwar watakila daga farashin da mai yake tsallaka ya tafi 1,300. Haka karatun yake ku? To ashe ma kaga karatun ya zama gaske. To sai yanzu ka jira ka gani yadda mutane za su yi ta tada kura akan wannan. Ma wani sai ce a zo a rusa ƙasar gaba ɗaya, kowa ya rasa ba. Kiyama ta daɗe bata tashi ba. Eh, amma matsalolin da ya kamata a tada yanzu jijiyar wuya, sai ka ga ba shi ake tada jijiyar wuya ba. Yanzu in ka tafi NYSC camp, Kwanan nan na ga bidiyon wani yana faɗa cewa wallahi ko zai rasa aikin yi a Najeriya, shi sai ya faɗi ɓarnar da ke gurin. Tsakanin ku da Allah, musulmi mutum nawa ne da ya je gurin ya ga ɓarnan ya dawo ya shiru ya ci gaba da harkar da ke gabansa? Eh? Sannan tsakanin ku da Allah, a lokacin da matanmu da 'ya'yanmu suke karatun boko kuma lalura take gitta sai sun tafi sabis ɗin nan, dawa dawa ya tashi ya ce a canja wannan tsarin saboda yana ba mu matsala, ya saba da addinin? Da waye da waye ya tashi? Ka galibin matsalolin da muka fita da jijiyar wuya a kanta, in tana da alaƙa da tuwo, to fa jijiyar wuya za ta tashi ba, har jijiyar kai ma sai ta tashi. So ni kiran da nake yanzu, kaman aikin agaji ne, yanzu ba ga ofisa a bayana ba, shi ya sani. Eh, kai in baka san dokar aiki ba, je ka bincika. Shi wanda aka ɗauka dokar aikin ya san wani abu, amma ku da ba kwa ciki ba zai faɗa muku ya dokar take ba. Kai yanzu a matsayinka na ɗan agaji, idan aka ɗauke ka aikin agaji, ai ana iya zuwa wani lokaci inda yake daji ne a ajiye ka saboda aiki. To wanda bai sani ba in ya zo sai ce, to kaga mutanen nan saboda ba su da imani. Yanzu ɗan agaji nawa ne ake zuwa wa'azi? Yan agaji wani inda za a yi wa'azin har a gama ko sauraron kalma ɗaya ba zai ba, saboda wani daga wajen gari daji za a ajiye shi, shi zai nuna wa mutane location cewa in kun je guri kaza za ku ɗauki kwana, in kun je can gaba za ku sake ganin wani ɗan agajin. Shi yana daji har a gama mai, to sai ka gan shi a daji, sai ka ce to wanda suka sa shi aikin nan ba su da imani. Dama haka ƙa'idar aikin take. Yana iya samun kansa a yanayin da yanayin aikin ina za a ajiye shi? Daji. Shi ya sani aikin da ɗan agaji ne, ya san abin da nake nufi, kuma duk wanda ya aikin agaji ya gane abin da nake magana. So bai yi wa irin su Malam Bakar Gumi su ga maslaha a ƙasa, wanda suka yi aiki sai da ya kai alƙalin alƙalai gidan kadi a ƙasa, dattijan malami, yana da experience da gogewa ta rayuwa, ya ce a lokacin da Najeriya ba ta kai haka ba, saboda abin da suka ga an wasu Sardauna a idansu, ya ce mutane su tashi su shiga aikin nan. Bayan da ya faɗa kuma ya yi aikace, ya ɗauki ɗansa Abdulkadir sai da ya kai janar a gidan soja, ya ɗauki Dr. Ahmad ya sa. Haka kawai wasu su zo saboda wata matsala ta faru da wani zafin kai su ce ga baki ɗaya a daina shiga. Ina ba mutanen mu shawara, mu muna yawo kuma muna shige-shige. Na rantse maka da Allah, akwai matsalar da za ta faru da kai, wallahi kana shiga wani yanayin za ka gane cewa nan ka zo inda baka da wakili. To da yadda kuke ganin su a haka suna da matsalolinsu da waye, to ba za ka gane amfanin mutanenmu ba sai ka samu kanka a wani yanayi, sannan lokacin za ka tabbatar da cewa in ba ku da wakilci aikin nan kun shiga uku. Ko da haka mu ba za mu yi fatawan mu ce kar a shiga ba, in akwai wani abu na gyara a yi. Amma wallahi Malam Bakar Gumi ba zai yi fatawa ba irin wannan. Mu a shekarunmu irin wannan fatawar da take da alaƙa da nawazil, mu kuma mu zo mu ce mutane su janye a ƙasar da ba mu kaɗai ba ne ke rayuwa a cikinta, akwai mu sana akwai duna zalika. To wannan shine fatawanmu. Saboda haka wanda duk ya samu dama zai shiga aikin tsaro kowane iri ne, ya je ya shiga. Kalas, ita kenan, mu shine fatawanmu. Masu kuma yin fatawa a sare wa mutane gwiwa ko kuma 'yan hayaniya 'yan social media, su ji tsoron Allah su bari, wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi a wannan jalsa ɗin, magana ta shafi sanatan Bauchi ta Kudu, Alhaji Shehu Buba. Alhaji Shehu Buba wani mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa taufiƙi a rayuwa, wanda ba kowa Allah subhanahu wa ta'ala yake ma irin wannan taufiƙin ba a matsayinsa na ɗan adam. Na farko, alaƙarsa da addini da masu addini. Na sha faɗa muku nan takararan wa miraran, na ce sababin alaƙata da shi, Allah ya ji kan Malam Bello Al'adamawi. Na rantse da girman Allah, idan Alhaji Shehu Buba bai da wani alheri a duniya sai wannan kaɗai, to wallahi wannan ya isa mu sa mu ji matsalarsa matsalar mu ce. Yau na faɗa muku wajen shekara 10 tun da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, bayan da lokacin da malam ya rasu, malam ya bar Wasiya ga adadin basussukan da ake bin sa a rubuce. Ya ce dan Allah yana roƙo a taimaka mai, in ya mutu kar a rufe shi sai an biya bashin nan. Bawan Allah na lokacin yana Jos, ya taso ya zo har garin nan da shi muka yi jana'iza. Bai bari an rufe Malam Bello Al'adamawi ba sai da ya tabbatar da duk bashin da ake bin malam ya biya. Sannan da muka zo za a sayo iyalan malam gida, yana cikin waɗanda suka ba da gudunmawa. Sannan kuma yau kusan shekara 10 da nake muku magana, yana cikin masu bibiyar rayuwar iyalan Malam Bello Al'adamawi, yadda za su rayu cikin mutunci, kar su rayu cikin kaskanci. Ɗauko ko malaman addini, kowa da ke da wannan wafa'in. Malaman addini nawa ne suka bar duniya ‘yan uwansu malamai suka yi watsi da iyalinsu? Sai kuma irin wannan mutumin da yake da wannan capacity din, sai wani abu ya taso sai ka ce wai kar a yi magana a kan shi, ai dan siyasa ne. To kai da ba dan siyasan ba, in kai malamin addini ne, faɗa mana. Ka dai san a Kaduna yanzu bai da wata ƙuri'a da wani zai zaɓe shi saboda ita wai dan ya ci zaɓe in yana ɗan siyasa, bai da ita. To ya taɓa yin ciyaman na Toro Local Gamma. Da ya ciyaman na Toro a Bauchi, daga ciyaman ɗin ne ya tsallake sai ya tafi sanata. Abin da ya yi a gidan siyasa ba a saba yin haka ba. Daga ciyaman na local gamma ka zo ka samu wani sanata yana kan kujera, ku takara da shi tun daga primary election, ka da shi, a zo zaɓe ka ci zaɓe. Ba a saba yin irin wannan ba. Ya zo majalisa ya tafi. To kwatsam muna zaune kwanan nan sai muka ga wasu gidajen jaridu da wasu 'yan social media sun fito da wata takarda wacce take da alaƙa da ɓatanci ga shi wato distinguished senator shi Alhaji Shehu Buba, ta waya ko wani ɗan bindiga da ake zargi wanda ake ganin cewa yana da alaƙa da shi wannan ɗan bindiga ɗin. Haka takardar ta fito. To a mun riga mun sani mutanen Bauchi su ya kamata farko tukunna su fara hukunci akan cewa waye Alhaji Shehu Buba tukunna, farko tukunna. Wannan kuma haƙƙin yara ce har ga malamai, don kusan zan ce maka a ƙasan nan gaba ɗaya duk wani malami fitacce da ka sani wanda bai da alaƙa da shi, to tsakanin kudu da arewa to ba su wuce kaso 5% ba, kaso 95 yana da alaƙa da su, kuma addini ke haɗa su. Eh, saboda haka a wannan nake cewa mutanen Bauchi za su yi hukunci akan wannan. Nasiha zan yi zuwa ga shi gwamnan Bauchi. Kun san ɗaya daga cikin abin da ke wahal da talaka a arewacin Najeriya, siyasa tsakanin wani da wani, sai kuma ya zama talaka shi za a tattaka. Shi ne abin da Bahaushe ke cewa idan ana faɗa toro da toro, to ciyawa ce ke shan wahala. Yanzu toron giwa da toron giwa in ana faɗa, ka kusan za a tattake guri ko? Eh, har da bishiya wahala suke shan ana faɗa. To da ciyawa da bishiyo za su sha wahala. Yanzu duk wanda yake ɗan Zamfara ya san cewa rikicin da ke tsakanin Dauda Lawal Dare a matsayinsa na gwamna yanzu da tsohon gwamna Matawalla minista yana da tasiri yanzu a siyasance wajen ci gaban tsaron jihar ko lalacewar tsaron jihar. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To matsalar mu shine duk yadda za ka ɗauko wani abu na alkhairi a nan yankin, idan wani kuna da saɓanin siyasa da shi, to yana iya mai kishiyantar abin da ka kawo, ba damuwarsa ba al'umma. Nasiha nake zuwa ga shi Bala Ƙaura a matsayinsa na gwamnan Bauchi, an fahimta yi. Nasihar da nake zuwa gare shi shine, wato shi dai wannan sanatan da ake magana, shi fa Bala Ƙaura ya taɓa ɗaukar shi, shi ya bashi ciyaman na Toro Local Government. Lala lokacin da ka ɗauki ciyaman ka bashi, Bai bayyana gare ka a matsayin mutumin banza ba ne, shi yasa ka ɗauki ciyaman ka bashi. Sannan shi irin wannan zargin fa a jingina mu wani ta'addanci ba fa yanzu aka fara mai ba. Lokacin da ya zo yana neman kujerar sanatan nan, waɗanda suke so su kayar da shi, kun san yana daga cikin waɗanda shiga daji da aka dinga yi da sunan awa mutane wa'azi a farko, haddasa tare da Dr. Ahmad Gumi, wanda mun faɗa nan takararan wa miraran muka ce wallahi wannan yana daga cikin alherin Dr. Gumi. A lokacin da ya tashi ya abin da da yawan malamai suka kasa, sai kuma suna against mu. Allah ya tsare bakin mu, ko a lokacin ba mu ce kuma in abu ne aka zo da shi na rashin gaskiya, mu ne farkon wanda ya kamata mu fara attacking din Dr. Ahmad Gumi, kowa ya sani. To da suka fara shiga dajin nan ana musu wa'azi, da ya zo neman takarar kujerar sanata, yana cikin abin da wasu suka je suka ɗaɗɗako suka ce a'a, ai yana da alaƙa da 'yan ta'adda. To shi irin wannan zargin ba aka fara. Wannan zargin da wasu suka ɗauko a wancan lokacin ai bai hana shi zama sanata ba, ko bai hana shi ba. To kiran da muke yi, ku ji tsoron Allah, ku daina siyasantar da abin da bai kamata a siyasantar da shi ba. Saboda idan abin nan yana da alaƙa da tsaro, ai akwai hukumomin tsaro. Ita gwamnatin jihar Bauchi ba sai ta rubuta ba, dukkan jami'an tsaro su sun san abin da ya kamata su yi akan harka. Amma sai ga takarda wai gwamnatin jihar Bauchi ita ta rubuta, wai tana ganin ya kamata a bincike shi saboda yana da alaka da kaza da kaza da kaza da kaza. Na rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, da a ce akwai ire-iren shi a nan yankin yanzu, mutumin da in kana bibiyan shafinsa na Mujaddadi TV za ka ga adadin mutanen da ake taimaka marasa lafiya, adadin abin da ake kaza, adadin abin da ake yin kaza. Kusan wannan aiki ba za ma ka iya wai cewa abin da ake, kuma yana daga cikin sanatocin da fa kusan duk sati ɗaya ko sati biyu sai ya koma garin su Bauchi ba. Eh, yanzu ba ga nan ina Kaduna ta nawa ba, ta kudu ba muna da sanata a nan yankin ba na Kaduna Central. To ni tun da muke gabaki ɗaya a rayuwata so ɗaya muka yi iltika usakinin da shi, kuma har yanzu bani da kowace irin alaƙa da shi. To ko yana zuwa garin ma ko bai zuwa, wallahu alam, ni dai ban sani ba. Eh, a ja karatu a ai aka bari wa tilkal amsalu nadribu halin nasi, muna buga misali ne dan a gane. Eh, to shi kaga duk kusan sati ɗaya ko sati biyu wallahi sai ya koma Bauchi dan ka gane mutanen da suka zaɓe shi bai ƙunshi ba. Ko jiya na ga ya ƙaddamar da mutanen wani guri da ya musu alƙawari cewa wannan titin su zaɓe shi, in suka ba shi ƙuri'a, in ya ci alƙawarin da ya na za a yi musu titi zai zo zai cika, kuma ya ji ya cika musu. Eh, to kiran da muke yi, su ji tsoron Allah, kasa siyasantar da mutane. Mutane masu ƙoƙari irin shi wanda suka damu da matsalar arewa, ko dan shi ne ke kula da abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a majalisa. A daidai sanda suka tashi suna ta ƙoƙarin su wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, bai kamata ba ku zo ku siyasantar da abin da bai kamata ba a yi mai. Shi yasa na ce ma kun ga siyasar waɗannan mutanen a arewa tana cikin abin da za ta yi ta wahalar da mu. Shi yasa na ce muku a babin adalci, wallahi in shekara 8 ta yi ko 4, mutanen da ya zamanto suna riƙe da mukaman nan na tsaro a harkar nan ta ƙare ba a yi komai ba, wallahi kar ku zargi shugaban ƙasa, ba laifinsa ba ne, laifinsa. Ita ce magana ta adalci. Tunda ai ba shi zai ɗauko bindiga ba ya tafi Zamfara ya je yaƙi. Cikin matsalolin nan yanzu an ɗauki ministan tsaro an ba daga cikin 'yan Zamfara, ɗaya daga cikin jihohin da tafi fama da me da Allah, shi ne zai ɗauko bindiga ije ya tafi gurin ya yaƙi, ko waɗanda aka ba muƙami su ya kamata su yi amfani da muƙaminsu su magance matsalarsu. To sai ya zamanto irin wannan siyasa sai ta zo ta hana, sai a ƙi yin abin da ya kamata. Wadda mu muna musu nasiha su ji tsoron Allah. Dan kana da saɓani na siyasa da mutum, da can kuna jam'iyya ɗaya, daga baya aka zo kai kana wata jam'iyya, shi yana me, shi yana wata jam'iyya. Kowa ya sani cewa kwanan nan akwai saɓani tsakanin shi da shi, rigima ta siyasa. Wannan allegation ɗin idan akwai shi tintini, ai kaga sai ka fito da shi kafin a fara samun me, sai a fara samun ainihin wato matsala. Sannan hukumar tsaro Ai ba ta buƙatar wani sai ya rubuta mata cewa ta yi abu kaza, tana bibiyar kowa. Ita a batta ta yi aikinta a kai. Saboda haka a ji tsoron Allah, a daina siyasantar da abin da bai kamata a siyasantar da shi ba a yankin nan. Wannan shine. Sannan ina kira zuwa ga malaman ƙasan nan a keɓe, a game, da kuma malaman Bauchi kususa. Duk wanda ya san Alhaji Shehu Buba, isan nagartarsa, ya san abin da zai iya, ya san abin da ba zai iya yi ba, wala wajibi ne gare shi ya fito ya ma Alhaji Shehu Buba wafa'i. Ka san abin da zai iya yi, ka san abin da ba zai iya. Mutumin da yake kullum ya za a iya taimaki mutane marasa lafiya, shine kuma zai zo ya haɗa kai da wani wanda za a zubar da jinin al'umma da dukiya al'umma. Ta yaya haka zai yi? Ba zai taɓa yiwa ba. Daga ƙarshe, muna neman addu'a tare da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka. Kuma wannan saƙon ya kai ga duk wanda yake masoyinmu ne, yana ƙaunanmu kuma yana bibiyar karatukan. Ban ce kai ba, kai da baka yadda ba, dama na san wala in ataita alladhina utul bi kulli ayatin ba za ka yadda ba. A'a, wanda suka yadda da abin da muke, dan Allah muna roƙon ku ci gaba da saka Alhaji Shehu Buba cikin addu'a. Saboda haka kuma ba za mu tashi ba wallahi sai mun masa addu'a. Saboda haka wannan lafazin da annabi ya ji wani ya roƙi Allah da shi, ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Muna roƙon Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare shi daga dariyar makiya masu shiryo sharri, Allah ya mayar da sharri a kansu. Duk kuma abin da yake nema na mukami a gurin Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa abin fiye da yadda shi yake nema don tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.